قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وإنه كان رجال من الجن وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana yammacin azumin Ramadan, yau 2 ga wata na azumin Ramadan, shekara hijirar manzon Allah 1446, wanda kuma ya zama daidai da 2 ga wata na March, Maris kenan. Da watan hijira da miladiya a wannan lokaci suna tafiya tare, amma dai babu shakka za a ji a rabu hanya. Saboda haka muna ƙara godiyar Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci da za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma. Bayan jiya mun buɗe da jawabai da jan hankali ga maluma da za su tafi tafsirin Alƙur'ani mai girma a ko'ina a wannan ƙasa ta mu Najeriya da ma wajen Najeriya. Kuma mun ja hankali ga masu sauraron karatu, mun ja hankali ga masu hannu da shuni mawadata. An shigo watan da za a yi taimako, a yi ta taimako ya zama sanadiyar samun tsira, samun aljanna. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da dacewa da gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin yantattu da ake yanta. Kada mu manta da ƙasarmu. Ƙasarmu na buƙatar zaman lafiya. Zaman lafiya, Malam Bahaushe ya ce ya fi zama ɗan sarki. Mun gano ya ma fi zama sarki, don ba a sarauta sai da zaman lafiya. Wannan ya zama wajibi akan kowa ya rinka addu'a, Allah shi ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Duk inda ake da fitintinu, Allah ya kwantar da shi, ya kawo mana sauƙi. Kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da aka so mu samun sauƙin kayayyaki na farashi yana sauka.
Allah ya kawo sauƙin su. Kuma wajibi ne gwamnati ta yi tunanin yadda za ta taimaka wa manoma, kada ya zama sun yi noman ya zama kuma za su iya sayar da abincinsu, ba za su iya biyan basussuka ko kayayyakin da suka saya ba, saboda ana yin noma ne don riba. To ya zama an yi wani dabara da za a tallafa wa manoma ta hanyar samun taki, ta hanyar samun kayayyakin noma cikin sauƙi, ta yadda kayayyakin zai ƙara zamantowa an same su da sauƙi don abinci ya sauƙi. Gwamnati na da hanyoyin dabaru da za ta iya kawo taimako irin wannan. Allah ya ba ta iko. Yan uwa musulmai, za mu shiga suratul Jinn. Wannan sura Makkiya, an saukar da suran a Makka. Summiyat hadhihi sura bi suratul Jinn. An ambaci surar da suratul Jinn. Ayoyinta 28, kamar yadda Allah ya karanta mana. An saukar da ita a Makka, sannan tana ɗauke da bayanai masu yawa. Suratul Jinni Makkiya, wato an sauke ta a Makka, amma min ahammi maqasid sura, daga cikin abin da suran ke karantarwa, dhikru ma yattasilu bi khabar al-jinn, zai ba mu labarin aljanu. Aljan shi ma wani halitta ne game da ɗan adam yake halitta. Aljanu ba a ganin su. Sannan yadda aka kallafa maka, aka wajabta maka yin ibada, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi aikin hajji, su ma an yi musu irin wannan. Amma cikinsu ba manzon Allah. Allah bai turo da wani manzo aljani ba. Mu ne cikin mutane Allah ya turo da manzo. Allah madaukakin sarki ma in ya tashi turowa da manzannin, yana aikawa ne, wato Allah subhanahu wataala yana aika min ahlil qura, ko daga cikin yan birni wayayyu da suka san abin da suke yi. Ba a ɗaukan ba ƙauye sannan a bashi annabta. In ka shiga suratul Yusuf can, za ka ga yadda Allah madaukakin sarki ya yi magana.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
A kan sheka.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Yaya suke?
ولدار الآخرة خير.
Sannan
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Sai kenan kafin manzon Allah ya zo, Allah subhanahu wataala ya aiko da manzanni. Sai ce ba mu aiko ka ba illa nuhi.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى.
Kenan gabanin manzon Allah ba mu aiko da manzo ba illa rijal, face mazaje. Mazaje kenan cikin mutane. Allah ya ce muna musu wahayi kuma min ahlil qura, daga cikin mutanen yan birane. Kaga manzon Allah dan Makka, daga birni yake. Makka ya take? Ummul qura ko? Ai Allah madaukakin sarki ma ya tabbatar da cewa ita ce Ummul qura wa man hawla. Duk wani alƙaryoyi gaba da ita ce uwa. Har ma Allah ya saukar da ɗakinsa, ya sa an gina ɗaki, ɗakin da shi kaɗai yake tilo duk duniya, da ake mishi ɗawafi, ake ibada, ake zaga shi. Inna awwala baitin wudi'a
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi ayatun.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Yaya wanda ya shiga yake?
ومن دخله كان آمنا.
To aikin hajji kuma ya
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wanda ya mutunce.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Farkon ɗaki da aka sa a bayan ƙasa, ɗakin da za a je a zaga, a yi tawafi, a yi sallah, Yana garin Bakka. In an ce Bakka, ma'ana Makka. Malamai suka ce an kira ta Bakka ne saboda duk wanda ya shiga ciki, komai girmansa, yana zamantowa wato sai ya rena kansa, ya gane shi ba kowa ba. Ko sarki ko gwamna, ka je ka ga gwamnan garin ana dawa, ba za ka gane shi ba. Ka je ka ga shugaban ƙasan, sai dai kawai ka ga alama cewa ana ɗan raka, ana ɗawafi, ana ɗan karewa da sojoji, amma dai me ya saka shi ma ya sa harami. In ka leƙa ka ga baki ne, ka ce a watakila ne ko shugaban ƙasar mu ne ko na wani ƙasar kan baƙaƙen fata. In ka ga balarabe ne kewaye shi, ba za ka iya gane ba, kamar ƙasa ne ba za ka gane ba. To amma kenan ya shigo, ba a san ma ya shigo ba in ba don an ga wannan alama. Balantana minista, balantana ciya na local government in ya ji Maka. Eh, wani shekara Ƙara Rawi, Allah ya kansa, ya ce wallahi ba don aikin hajji ba ban yi san ga kan sarkin Kano. Sai sarkin Kano yana amirul hajji. Kaga ai sarki in ya sa dawa, in ya sa irani, zai sa hula? Ba sa hula. Ya ce wallahi sai lekan sake lekan kan sarki. Sai shekara rawi ba ma wasa da kai. Saboda haka sai kenan kaga idan ka je Maka, za ka ga kowa ya zama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Ya ce ba mu aiko ka ba sai zuwa ga duniya baki ɗaya, kowa. Sannan Qur'ani ya ce ya ma'ashar jinni wal ins alam ya'tikum rusulun.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Yaya? Me za su ce?
قالوا قالوا بلى.
Qalu bala. Saboda haka kenan sun ansa kira. Ya ma'ashar jinni wal ins, ya ku mutane da aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo muku ba daga cikin ku? Kenan
آياتي.
Ya qussuna alaikum ayati, kenan suna karanta muku ayoyina.
وينذرونكم لقاء يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Saboda haka duk wanda ya ji tsoro ya kiyaye, kuma ba su da tsoro a nan duniya da lahira. Kenan wannan ya nuna an aiko da manzanni a cikin mu mutane, ba a cikin aljanu ba. Har ma a yi alkiyama Allah zai ce ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum.
يا معشر الجن والإنس إن
Wanda duk zai iya gudu yau ya gudu. Aljani da ɗan adam an kewaye su da mala'iku. Mala'ika ɗaya ya sauko zai cika duniya baki. Ballantana wa ma ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Ba wanda ya sa rundunar Ubangiji ka sai shi. Saboda haka mala'iku da sahu sahu za su sauko. Saboda haka shi yasa ayin alkiyama wa ja'a rabbuka wal mala'ika.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Saboda haka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah da kansa zai zo da mala'iku sahu sahu zuwa irin wanda ya dace da shi. Kenan kaga ga aljanu, ga mutane, sannan mala'iku su kewaye su. Don haka za a ce wa mutane da aljanu in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu. In kuna iya gudu yau, kowa ya gudu. Ko ka gudu, gudun ka banza, ba ka iya zuwa gudu. La tanfuzuna illa bi sultan.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Babu wanda zai iya gudu, ba wanda zai tsira sai wanda ya zo da hujja, sai wanda ya zo da dalili. Wanda ya bauta wa Allah shi kadai, ya kadaita shi, shi zai tsira. Wannan yana karantar da mu aljanu suna nan, kuma yadda aka wajabta mana yin ibada haka aka wajabta musu. Har yanzu ana samun cikin aljanun nan akwai musulmi, akwai kafirai. Wa anna minna muslimuna.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Sai yaya?
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Duk cikin wannan sura za mu zo mu gani kenan akwai musulmai cikin su, akwai kafirai.
Akwai Yahudawa aljanu, akwai Kiristoci aljanu, akwai 'yan Shi'a aljanu, ko akwai Ahlus Sunna aljanu, akwai fasikai aljanu, akwai babu abin da babu cikin aljanu. Shi yasa in aka samu shaidanun cikin su, ya ma'ashar aljinni qad istansartum ala al-ins.
ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Yaya?
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
To yaya makomansu?
قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Saboda haka akwai da yawa daga cikin aljanu waɗanda sun ɓadda da yawa daga cikin mutane. Suna ganin suna da girma, suna da ainihin wato kima da sauransu. Shi yasa ma saboda girmansu da ainihin wato ji da kansu na ainihin wato aljanu su, wa annahu ay wa innahu kana rijalun min
وإنه كان رجال من الجن يعوذ وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
من الإنس. Saboda su aljanu ba a ganin su, amma domin mutane a lokacin jahiliya sun dogara da aljani. Idan ya zo ya sauka a gari ko a wani wuri, a wani ƙauye, to kafin ya nemi ya zai kwana a ƙauyen, sai ya nemi tsaro daga shugaban aljanun garin, sarkin aljanu. Zai ce: "A'udhu bi azimi hadal wadi min sufahai qawmi, ina nema ka tsare ni daga babban aljanin da ke wannan gari, kada ƙananan aljanu da abin da ya kama da garin da cikin garin su cutar da ni." Kenan sai ya nemi tsaro daga babban aljan ya ba shi kariya. In mutum ya zo gari, shi zai kare shi, shi zai tsaya ya ce, "To kai, mun yi bako, kada ga wani ya zo ya cutar da shi ko ya mishi kaza ko ya mishi kaza." To wa annahu kana rijalun min al-insi yaquduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum. Wannan neman taimakon da mutane suke yi a wurin aljani cewa kare ni daga sharrin aljan kar su cutar da ni, sai ya ƙara wa aljanu girman kai, ya ƙara musu ganin cewa su wani ne. Saboda haka suka sanya da yawa daga cikin mutane sun lalace, sun kafirce, sun koma suna bautar aljan. Aljan zai je samu labarin abin da zai faru gobe, domin kafin zuwan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ana samun aljanu ɗaya ya hau kan ɗaya, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, har sai sun kai sama su sato labarin da ake faɗi na wahayi da za a kawo, abin da zai faru. Sai su ɗaya ya gaya wa ɗan uwansa, ɗan uwan ya gaya wannan, ya gaya wannan, har ya gaya wa las na ƙasa, shi kuma ya sata ya gaya wa aljani. Saboda haka da ka taso ka zo, sai ya karanta maka tarihinka da garinku da iyayenka da ma buƙatar da ya kawo ka. Da ka so jin wannan, sai ka ce, "A ai wannan ba abin da bai sani." Daga nan sai ya ce, "To kafin a biya maka buƙata, sai ka yanka bakar musu." Idan ka je yankawa kuma, ba za ka kira sunan Allah ba, ka kira sunan aljani sai ka yanka. In ana yankawa daga gaba ne, sai sa ka yanka daga ƙeya. Sai ka yi wani abu da kafirci, ko a ce ka samu turare iri kaza. Shi yasa bokaye suna aiki ne da aljanu. Aljanu suna duk boka da ka gani sai ya samu wani lokaci da baya sallah. Idan yana sallah, to bukatarsa ba zai biya. Shi yasa in ka zo wurinsa don neman wani buƙata, kana so ka tsaya takara, ko kana son kuɗi, ko kana son kaza, ku lura, mafi yawa daga cikin wayanda suke fadawa hannun bokaye masu neman duniya. Ku gaya mini wanda ya taɓa zuwa wurin boka don neman aljanna. Dai wani malami a ce, "Da Allah na zo da kamin addu'a, Allah ya bani aljanna." Akwai? Amma waye mafi yawa, waye yake zuwa wurin boka ba don neman kuɗi ba? In mace ce, don neman duniya, saboda kar a mata kishiya, ko In mai mulki ne, saboda ya samu mulki, saboda mulkin sai ka in ya samu mulki ma sai ce don a tsare mishi mulki. Shi yasa mai mulki in bai san Allah ya shiga uku. In bai gane yadda Allah yake ba, ya yi asara. Domin babu wanda ya bashi mulkin banda Allah. Kafin ya samu mulki za a ga shi da kansa yana karanta qul illahumma malikal mulki
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
Yaya? Sannan?
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Yaya? Saboda haka za ka ga mai mulki yana karanta wannan, 'yan siyasa da yawa su haddace wannan aya. In an zo ana kamfen ko ana kaza, ce ai mun san Allah shine malikal mulki tutil mulka man tasha, shine ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, yana ɗaukaka wanda ya ga dama, yana kaza, yana kaza, a wurin sa muke neman mulki, ba ma neman a wurin kowa. Suna fara kowa sa fara. Gashi ne magana ne mai kyau. Sai ran da Allah ya bashi mulki, ya karɓi mulki, yana zaune ya soma jin daɗin mulki, sai ga an soma zuwa kuma ana rarrafowa, sai ka ji wai shi ne yanzu ya tura Senegal a ɗaibo malamai za su mishi aiki. Malaman Najeriya ba su ci shi. An je Nijar an ɗebo malamai, ko daga Nijar su ma a ce a je wani wuri a ɗebo malamai a kawo, ko an je wani ƙasa, wani ma har inda yake zuwa, kaga wani ya zuba zobe a hannunsa, zoba da yawa. Wani zobe ka riƙa lura da wasu hannun masu mulki, wasu masu mulki kafin ya hau mulki za a ga yana sa zobe wata kila irin wayannan, amma daga baya zai cire zobe, sai ga wani fari da rubutun Arabiya. Kuna gani ko ba ku gani? Za ga an rubuta wani azurfa, an yi wani rubutu rubutu da kan alamar har da ainihin kan tsuntsu da kan wane ne da kan wane ne. Yanzu an gwada mishi ne mulkin nan da yake ce kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha, Allah nan da yake ba da mulki, yanzu an ce mishi ba Allah ba ne zai riƙe mishi mulki, sai ya hada da bokaye da shi kuma da yake duniya yake so, sai a ce ka san sai mulki ba sai an zo da jini, mulki sai an yi binne-binne. Wani ma a ce za a binne jaki, wani ma wallahi cewa aka yi sai an binne ɗan adam da rai kafin mulkin sai zauna da. Wai sai a je a samu jariri, sai a samu padlock, kwado, a huda bakin jaririn sama da ƙasa, a sa kwado, a je a tona rami a binne. Wai yadda aka yi haka mutane ba za su maka tawaye da zanga-zanga ba kana mulki. Masu irin wannan suwaye ke halaka su? Bokaye. Yanzu ya manta da Allah ne malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in. Shi yasa lokacin da yake neman mulkin yana dogaro ga Allah. To in Allah ya tashi karɓar mulkin, shi Allah lokacin da yake ba da mulkin yana ba da shi kyauta, amma wurin karɓa sai Allah ya ce wa tanzi'ul mulka, kwashewa mulki. Da yawa daga cikin mai mulki babu wanda yake sauka a mulki yana so. Shi yasa in Allah ya taimake ka kana mulki, Allah ya azurta ka da irin arzikin da yawa su Sardauna ya ba su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ba su malaman kirki kusa da su. In za su yi ba daidai ba, ce a ga yadda ya kamata a gyara. Duk mai mulkin da bai da malaman da suke mishi wa'azi, a yi mishi nasiha, ya riƙa zuwa masallaci yana sauraro, yana jin tafsirin Alkur'ani, yana to ba wuya a halaka shi. In ka ga ya kewaye kansa da wasu malamai, ce wai addu'a kawai suke mishi. Ba malamin da ka san addu'a kawai yake maka ya zama to zai maka wa'azi. Babu shakka addu'a gaskiya ne, addu'a kuma daidai ne, amma kuma a samu mai tunasar da kai, domin Qur'ani cewa yayi akwai waɗansu bayan Allah da Allah ya yaba musu Alqur'ani, in ya ba su mulki akwai abin da suke a rama.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Sai Allah ya ce Allah ya yaba waɗansu masu mulki a Qur'ani, su ne alladhina in makkannahum fil ard.
Su ne waɗanda in mun ba su mulki a bayan ƙasa, Allah ya alƙawari cewa wannan al'umma ta mai nagarta, al'ummar nan mai albarka, Allah ya alƙawarin ba ta mulki, ya sanya mulki a hannunta, ya riƙa mata ta zamanto tana mulki in muddin ta tsayawa Allah Maɗaukakin sarki. Alƙur'ani ya sake ba mu labari na nuna bayan Allah na ƙwarai in sun tsaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, sun bauta wa Allah yadda Allah yake so a bauta mishi, to babu yadda za a yi mulki ya fita a hannunsu. Za su tsaya suna masu yin mulki, suna masu ainihin wato kima da daraja. To idan ya ba su mulkin, aqamus salata, suna tsaye da sallah.
وآتوا الزكاة.
Bayan sun tsaye da sallah kenan, an ce ana tsaye da sallah ba yin sallah ba. In an ce wani na yin sallah, wani lokaci yayi, wani lokaci ya bari. In an ce tsaye da sallah, a ina yake? A masallaci tare da jama'a. Za ka ga wani malami ya ce mai, to kana mulki ne, to banda yawan sallah, ko kuma sallah ya zama kana tsallake wani sallah. Akwai wanda an ce mishi, wani aboki na, amini na ne, yana ban labari, ya ce wallahi abin da ya sa ya je na takara na gwamna a jihar su, ya ce shugaba, ka sa abin da ya sa na daina takarar, na fasa? Na ce ban sani. Ya ce wani malami ne aka kai wurinsa, daga zuwa na ya ce an ce kana neman takarar gwamna? Ya ce eh. Ya ce to ka zaba, ka daina sallar asar na wata guda, ba ka ba sallar asar, kullum in za ka yi sai dai ka yi azhar ka tsallaka asar. Ya ce to in na bari zan dawo rama? Ya ce ba rama. Ya kayar mashi da sallar asar. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Yana gaya mishi wannan kalma da yake Ahlus sunna, ya ce inna lillahi, ya ce inna lillahi kake cewa, to me ya kawo wani? Ya ce ga ta malam, kai kake ba da mulki? Ya ce yi, mu muke bayarwa. Ya ce to in kai kake bayarwa, ba ni son ka bani, kada Allah ya bani in kai kake bayarwa. Ya ce a a a, haka kace? Ya ce. Ya ce to za ka gani. Ya ce gani. Ya tashi. Bayan da ya tafi, ya ce min wallahi yana rantsa min da Allah, wayanda suka kai shi da sauran suka ce wannan malami ba a gardama da shi, in an yi gardama da shi kashe mutum yake, muna jima tsoro, ka koma ka tuba wurin sai. Ce wallahi in shi ke kashewa ya kashe, kuma daga yau siyasar ma na bari, in dai wannan shi ne siyasar da zan nema in rasa imani na, wallahi na fasa. Malamin ya gaya wa, wato ce bokan ba malami, ya gaya wa wanda suke tare da shi, bayan sati guda wannan mutum sai ya halaka shi, mutuwa zai. Kun san wani iko Allah? Bayan sati guda bokan ne ya mutu. Bayan sati gudan da ya ce wannan bawan Allah zai mutu, ya ce wallahi na rantsa min da Allah, ya ce ya gama shirya duk kurumbotunsa, duk abin da zai shirya, banda ayatul kursi ba abin da nake zuwa. Ya ce a zuciya na ji tsoro a lokacin, amma saboda tauhidin da kuke karanta da mu da kaza da kaza, na san Allah zai kare ni. Ya ce in na zo kwanciya ban san adadin ayatul kursi da nake karanta. In na tashi kursiyu nake yawa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sati gudan nan banda wannan ba abin da nake. Yace ƙarshe sai na ji ana kira washe gari, na ce kai wani, mun ji tsoron ka ba, mutumin nan ba ya mutu. Yace wa ya mutu? Aka ce boka. Yace kun gama da Allah. Siyasa akwai alkhairi, akwai mutanen kirki a cikinsa wanda in sun shiga za su yi ƙoƙarin gyara. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce akwai waɗanda Allah yake yin gyara da jagoranci dalilin su a samu sauƙi. Amma mafi yawa bayan an samu mulkin ana samun shedanu bokaye da suke zuwa su raba su da Allah, kuma a samu 'yan koren bokayen makusanta su yi ta tsorata shi. Shi an hana barin malaman suna zuwa kusa da shi kullum, kuma ana mishi kururuwan cewa fa sai ka ɗauki mataki, sai an yi addu'a, sai an kare kai, kuma ana kiran abin addu'a. Ƙarshe sai ya fada ba tauhidi ya sani ba, a ce mishi sai an kawo kaza. Wani ma za a ce bokan shi zai mishi wanka da daddare. His Excellency, da girman ka, a ce wai wani boka ya sa ka tube tsirara ana zuba maka ruwa. Duk suna yi, ana yi musu irin wannan. Ba ina nufin duk 'yan siyasa suke wannan ba.
Akwai mutanen kirki a ciki, amma a mai da hankali wurin neman duniya, kar a rasa lahira gaba. Domin idan ka koma yanzu ka kama aljani kana bautansa, ya sa kai yanka, shi yanka da addu'a. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Idan ka gane wannan aya, za ka ƙara gane tauhidi, kuma za ka zauna lafiya, ba mai iya cutar da kai. Qul inna salati, fi sallata, wa nusuki, da yanka na. Yanka in za ka yi, kai don Allah. Sallah kai don Allah. Yanzu wani an bashi wani sai ya raka 1000 saboda kawai na so zai ci raka 1000. In ya raka biyu, ya karanta wannan, ya karanta wannan, in ya gama, in ya raka na kaza, ya daga kafa a raka na kaza, ya yi tsalle a raka. Ka gani? Wai haka tsalle a sallah. Kaga da ganin wannan sallah ba sallah ba ce saboda Allah. Sallah ce ta neman yana duniya. Amma sallah saboda Allah, kai yadda manzo Allah ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Wai sallah irin yadda kuka annabi ke sallah. Kai dogon sujada, kai dogon ruku'i. Bawan Allah yana kusa da Allah ya ɗauki sujada. Ka gaya wa Allah bukatar ka, Allah zai biya maka. Saboda haka rayuwata da sallah na da mutuwa na duk ga Allah yake. Ba wanda ya sai kashe ka sai Allah ya kaddara. Ba wanda ya sai raya ka sai Allah. Ba mai baka komai, da duk duniyar nan za su haɗu ala an yanfa'uka, akan su amfana da kai da wani abu wanda Allah bai rubuta maka ba, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, sai abin da Allah ya rubuta maka. In ko suka haɗu su cutar da kai, ba su iya cutar da kai sai abin da Allah ya kaddara maka. Saboda haka dole mu san tauhidi, mu gane Allah shi kaɗai yake yi. Bokaye suna da dabaru iri-iri na cutar, amma bayin Allah na ƙwarai wanda in an ba su mulki, aqamu salata, suna tsaye da sallah, wa atawu zakata, suna ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau, wa nahaw anil munkar, suna hani da mummuna, wa lillahi aqibatul umur. Karshen lamura mai kyau ga Allah yake. Kenan an ba ka mulki, ka tsare sallah, ka yi sallan tare da jama'a, kana fitowa masallaci zaka ga al'umma ka sun ƙara ƙaunarka. Ku duba ku ga sarakuna. Asalin gidajen sarakunan nan namu gidaje ne na musulunci. Tutar Shehu Usman da aka karɓo na musulunci, ana son sarki ya zama shine liman, shine jagora, shi yasa aka yi masallaci a ƙofar gidansa. Amma miyagun malamai, miyagun bokaye sun rarrafa, sun koma wurin sarakunan musulunci, sun raɗa musu cewa kar ka fito sai sallar juma'a. Ana samun sarakuna masu ƙoƙari suna fitowa, amma mafi yawansu da wuya ka ga sarki a masallaci ba da juma'a. Haka ne ko ba haka ba? Kuma sunansu sarkin ne sarakunan musulunci. Na yi wani bakon sarki gidana nan Yola, sarki ne babba, amini na ya zo gida, fadawan sarkuwa suna waje. Lokacin sallah yayi, sai ya tashi ya yi alwala a falo, ya shigo zai sallah shi kaɗai. Nace, "Ah, mai martaba, ya zaka sallah kai kaɗai? Ga ka zo da fadawa, ga masallaci." Ya ce, "Aka rama kalla, sai abin sai a hankali." Na ce, "Sai a hankali." Na ce, "To yau sallar nan tare za mu yi da kai, kai ne ma liman. Fadawa kowa ya shigo, kowa ya shigo. Mai martaba kai ne liman. Tun da kana kaso." Haka na saka dole ya wuce mana sallah. Na ce kuma in ka koma gida ka yawaita yin sallah a masallaci tare da jama'a, Allah zai tsare maka mulkinka, zai maka albarka, zai maka kaza. Tun daga rana ya ce min da ya koma ya fara yin sallah a masallaci tare da jama'a yana fitowa, ya ce wallahi daraja da kima sai kawo. Ya ga al'ummarsa kowa fitowa yake yana cewa mai martaba. Ya ga ana ƙaunarsa a gari, ya samu control da jagoranci. Kai wa Allah, ka tsare da Allah, kai saboda Allah, sai ga Allah ya tsare. Amma in kun biya ta wayannan miyagun malamai, sallar juma'a ma za su hana. Alhalin an kafa wayannan gidaje ne saboda Alƙur'ani, saboda sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jihadin Shehu Usman. Ina nasiha ga iyayen sarakuna, martaba ku na nan a idon muna kallon ku da kima, amma za ku ƙara kima da daraja in kuka dawo kuna sallah a masallaci. Ku fito salloli sau biyar a rana. A ga sarki ma inda dama ya yi kiran sallah.
Hayya ala sala akan mai martaba da yake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, waye da zai zo masallacin ba? Sarkin Mubi, Allah ya ji kansa, baban wannan kiran sallah yake, ko ba haka ba? Shi ma wannan ya gaji sallah yana fitowa. Saboda haka duk wanda ya yi sai kaga Allah ya tsare shi. Mun taba zuwa za mu gaishe mai martaba sarkin Mubi. Mun zo da safe, da sassafe za mu wuce, za mu sallama wani shekara. Wannan sarki sai aka ce ku yi haƙuri, mai martaba yana masallaci bai fito ba. A sai al'adarsa in ya zauna a masallaci ba zai fito ba sai shiro, sai rana ya fito, sai ya yi nafila raka'a biyu da manzon Allah ya ce duk wanda ya sallah a masallaci yana ambaton Allah har rana ta fito, Allah madaukakin sarki zai ba shi ladan aikin hajji da umara cikakke. Mai martaba sarki ya kiyaye wannan. Da ya fito muka gaisa da shi, ya ce kun san ku ne malamai ko karanta da mu, akwai lada in an yi sallar asubahi a zauna a masallaci ana ambaton Allah har rana ta fito. Tun nan da na ji wannan hadisi ban ƙara kwanciya in yi bacci ba sai na yi wannan a masallaci. Ya ku sarakunan iyayenmu da waɗanda Allah ya ba su dama suka samu mulki, kuma da hankali da waɗannan miyagun kan su kai kuskuro. Saboda haka duk mai neman aljanna za ka ga ibadar da yake yi irin ibada ne da manzon Allah ya karanta. Mai neman duniya kuma ya ta wahala kansa, a ce sai ka yanka kaza, sai ka binne kaza, sai ka yi kai kanka baka da kwanciyar hankali, kuma a turo maka aljanu su hana ka bacci. Da yawa ba su yin bacci sai su sha magani. Bayan malamin ya ce za a yi kaza kaza, kuma ya turo mishi aljani ya hana shi bacci, ya ta miya kuma mafarki. Ko a ce mishi za a haɗa shi da hatimin Annabi Suleiman. Ko Annabi Suleiman ya yi mulki, ya yi saboda haka ya yi mulki mai tsawo, ya mallaki aljanu da mutane. Haka ne, Annabi Suleiman ai annabin Allah ne. Kuma ya yi addu'a ba wanda zai yi mulki irin nashi. Ya ce ya Allah na ya roƙi Allah.
وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Sai da ya roƙi Allah, ya Allah kar ka ba wani mulki bayana wanda zai samu mulki irin wannan. Shi Annabi Suleiman ai yadda za ku gane cewa annabin Allah ne, kuma ba aljanu ne suke juya shi da suke so ba, kuma ba ya yi mulkin da aljanu ba ne, ya yi mulki ne, annabi ne kuma mai mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mulki, ya hore mishi aljanu, ya hore mishi ainihin wato iska, ya hore mishi tsuntsaye, yana jin maganar tsuntsu, yana jin maganar dabbobi, yana jin maganar aljani. In ba ku manta ba, ai ga alhuda-huda, lokacin da alhuda-huda cikin tsuntsaye da ke hidima wa Annabi Suleiman shi ke nuna inda ake samun ruwa a yi sallah. Da aka zo ba a samu ruwa ba, a sai alhuda-huda ya tafi wani wuri bai dawo ba. Can bayan ɗan lokaci sai ga alhuda-huda ya dawo. Kafin ya dawo, Annabi Suleiman ya yi alkawarin tunda ya yi absconding daga wurin aikinsa, ya ce la'u'adhibannahu azaban shadida.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Wannan zance mai faru?
فمكث غير بعيد.
Me ya ce?
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Wanda yake me ya samu ake yi?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Bayan nan?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Sai yaya?
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Saboda haka Annabi Suleiman ya ce wannan alhuda-hudan tun da ban gan shi ba, tsuntsu ne da ke ba mu labarin inda ake samun ruwa, geologist ne. Saboda haka ai kun ga mutane da suke geology, wanda ya karanci inda ruwa yake, ko tona bohol ake yi yanzu, in ya zo nan kawai zai yi survey, yana da na'urar da zai gaya mishi nan akwai ruwa, nan ba ruwa, nan kaza. To kafin geology ka yi, tsuntsu alhuda-huda shine geologist na farko. Shi ke lekowa ya ji ina yadda ake da ruwa, sai ce akwai ruwa nan, sai a sa a jaru sai su tono. To yanzu lokacin ibada ana buƙatar ruwa ba gan shi ba. Ya tafi. Annabi Suleiman ya ce tun da ya tashi daga wurin aikinsa da aka ba shi aiki, ya koma Ya tafi ba izini.
وتفقد الطير.
Sai me ya faru?
فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Saboda haka Annabi Sulaiman da ya rasa bai gashi alhuda huda ba, ya tashi daga wurin aikinsa. Ya ce me faru ban gashi ba? Ko dai ya bar aikin ne, ko ya mace, ko ya gudu ya bar wurin aikinsa. To tun da haka ne, law azibannahu azaban shadida, zan mishi azaba, azaba mai tsanani, irin azabar da ake wa soja in ya bar wurin duty. Saboda haka zan mishi azaba in sa a kama shi a bibbige gashinsa. Aw la azbahannahu, ko ma in na ga hujjar da ya kawo ba hujja ba ne na daidai, ba hujja ba ne na ƙwarai, zan sa a yanka shi, a gasa shi, kowa ya cinye shi a huta. Ai tsuntsu ne.
أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ko kuma ya zo min da hujja mabayyani. To yanzu Abu da Huda ya dawo, daga dawansa me faru?
فمكث غير بعيد.
Sai ce me?
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Abu da Huda da ya dawo ya gane cewa ya yi laifi, sai ya yi gaisuwa irin na soja, ya sa gaisuwar ban girma wa Annabi Suleiman. Ya gane cewa manya sun yi fushi, sai ya ce ya kai Annabi Suleiman, bayan ya yi gaisuwa, hattu bima lam tuhit, na zaga na je irin inda kai baka taba zuwa ba. Wajituka min saba'in bi naba'in yaqin, yanzu da kake gani na daga ƙasar Saba na fito, can wurin ƙasar Yaman, kuma na zo maka da labari na gaskiya, ingantaccen labari. To Annabi Sulaiman sai numfasa, sai ce mishi ne?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Yanzu mai wannan magana fa wane ne? Tsuntsu ne, alhuda huda ya buɗe baki yake magana. To yanzu a wannan zamani sai kaga tsuntsu na magana da wani malami, yana akara makallahu, ai na fito ne ƙasar kaza, ai da na je kaza sai na samu kaza, za ka tsaya kai kalla ko ba za ka tsaya kalla ba? To yanzu idan malamin nan yanzu ya tsaya yana magana cewa to ga abin da tsuntsu ya ce, suna muhawara da tsuntsu, in ba tauhidi kake da shi ba kaga za ka yi ba. Kuma tsuntsun ya zama ba kanari ba, don kanari an koya mishi magana ya kai ko. Na ga wani mai dan ban dariya a Facebook, ya ce wai wani Alhaji ne ya saya kanari, daga nan za a kai shi Maka, aka koya mishi larabci, aka koya wa kanari larabci. Saboda haka sai da aka girka shi, aka gyara shi, a sai balarabe yana so ya saya ne, sai aka ɗauke shi, sai aka kai shi Maka. Ana sauka da shi, kanari ya gaji, ba kanari ba, ya suna aku, aku nake nema.
نعم.
Bayan da ya gama sai aka ce to yanzu an shirya kuɗi mai yawa, za a biya kuɗin aku. Aku yi magana, aku marhaba, kai hal ya aku? Sai ya shiru. Aka buge shi, kai hal? Ya shiru. Balarabe an ɗauko shi, an zo an zauna ana jira aku zai magana, aku bai magana. Aka buga, aka buga, aka buga, aku ke magana. Sai aka ce to shi kenan, ba ku ci kuɗin ba. Sai da aka ɗauko aku aka sanya shi a jirgi, aka dawo da shi Najeriya. Da aka dawo wucewa, ina zaune a gida, sai ya zo wucewa suke, Alhaji na kwana. Ya ce ƙari yanka bayan kasa da ya tsara. Sai kuma ya kama larabcin aku. Alhaji kai ba. Ka gani? To saboda haka sai kenan kaga aku ana koya musu irin wannan suna yi. To ba aku ba, tsuntsu yana magana, kaga za ka samu muhawara ce tsakanin boka da irin wannan aljanu su shiga ciki ana magana. To Annabi Suleiman mu'jiza ne, mu'jiza ne, miracle, yana magana da tsuntsaye, ba ma tsuntsaye ba, tururuwa ma. Kun ga asura ya yi magana ko sai da tururuwa ta yi magana da Annabi Suleiman a wannan lokaci, don Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana irin yadda Annabi Suleiman yake. To sai Annabi Suleiman ya ce wa kai tsuntsu alhuda huda, sai ce ai ya kai annabin Allah, na je wani ƙasa ne sai na samu wata mata ke musu mulki. Wannan mata bayan nan walaha arshun azim wa utiyat min kulli shay, komai da ake ba mai mulki an bata. Bayan nan tana da wani gadon mulki. Amma kuma hankalin Annabi Yanzu ya koma, yanzu wata mata ke da mulki da har mulki ke tunawa, har tana da wani gadon mulki, kuma an ba ta kowane irin ilimi, an ba ta kowane irin komai. Amma har yanzu tsuntsun da yake da dabara sai ya ƙara nuna wa Annabi Suleiman kuma wato gajiyawar wannan masu mulki. Ya ce bayan da na ga irin wannan mulki da Allah ya ba su, to abin tausayin kuma wajadtuha wa qaumaha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Abin tausayin duk da wannan girmamawa da Allah ya musu, wajadtuha wa qaumaha, sai na same ta da ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna sujada suna bautar rana, ba Allah suke bauta ba. Shi da abin tausayi. To Annabi Sulaiman yanzu sai ya samu nutsuwa, a sai mushrikai ne, a sai masu bautan wani Allah. Shi yasa Annabi Sulaiman a fadarsa, cikin fadan, hankalinsa ya koma kan wannan mata, sai ya ɗauki wasiƙa ya ba wannan tsuntsun. Yanzu tsuntsu, ka tsira daga a maka azaba, ka je ka yi asabi mai kyau, yanzu to ga wasiƙa, ɗauki wannan wasiƙa ka kai wa wannan matan mai mulki, ka ce Annabi Suleiman na kiranta zuwa ga addinin Musulunci. Yanzu wannan tsuntsun alhuda huda har ya ɗauki wasiƙa, har ya kama hanya ya koma zuwa villa na ainihin wato Bilqis a ƙasar Yaman, ya jefa mata wannan wasiƙa. Me ya faru?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Menene content na wasiƙa?
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Saboda haka wannan mata yanzu gashi an jefa mata wasiƙa, ba san daga naka aka jefa mata. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, tace an jefo mana wani littafi mai girma, ga hatimi, ga seal, ya nuna ya fito daga babban fada. Kuma wannan wasiƙa, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, daga Annabi Sulaiman, annabin Allah ne, ya fara da sunan Allah, the Beneficent, the Merciful, sunan Allah mai rahama mai jin. Kuma sai ya ce ni da ku 'yan majalisa mu taho gaba ɗaya, Allah ta
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ya ce na san kuna mulki, ba so kuke ku bar mulkin ku ba, a'a, kada ku mana girman kai, ku zo kuna musulmai ku miƙa wuya, ku je kuma ku ta mulki. Saboda haka wannan shine content ɗin wasiƙa kenan, ana gayyatar ta zuwa ga musulunci. Ta ce to ya koyi majalisa, mai shawara.
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري.
Yaya?
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ta ce to ya ku yan majalisa na, ba na yanke wani hukunci sai da ku, don haka mai shawara? Sai suka ce mata menene?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Wal amru ilayki.
والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Ce Your Majesty, a gaishe ki mai mulki, queen, sarauniya, mu ɗin nan gaba ɗaya mutane ne masu ƙarfi, ba wanda za mu fuskanta mu je yaƙi mu ci nasara kawai. In kin ce a je yaƙi, a je yaƙi. Wal amru ilayki, al'amarin na wurin ki, mu mun shirya, in yaƙi suke so su zo a buga. To da yake mai hankali ce, sai ta ce mai?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
A ni abin da nake gani, wannan masu mulki irin wannan ba cewa yi mu bar mulkin mu ba, cewa yana kira mu zuwa ga addini. To ya kamata mu yi nazari, mu karɓi wannan addini in na Allah ne. Kuma abin da yake kira mu, mu bincike a kai, in mun gano cewa gaskiya yake kai, to mu riƙe mu bi, shi ne zaman lafiya, maimakon mu yi taurin kai. Saboda innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha, masu mulki irin wannan in sun shiga gari ba barna suke, wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, masu daraja masu kima a garin sai su koma kaskantattu in ba su riki abin da suka zo da shi ba. Wa kazalika yafalu. Don haka ni bari musu jaraba, zan aika da sakamako in gano in annabin Allah ne, mun ɗauki kyauta na hadaya mun kai mishi, ba zai karɓa ba. In duniya yake so, zai karɓi kyautar mu kuma ya ci gaba da neman ya zai sulhunta da mu. Don haka zan tura da sako.
Shirya aka ɗauki zinari da azurfa da kaza da kaza a kai wa Annabi Sulaiman. Kar ku manta, alhuda huda yana tsaye yana jin abin da ake gaba. Bayan sun gama meeting, za a kawo sakamakon meeting, za a ɗauko kayayyakin masarufi, kayayyakin girmamawa a kai wa Annabi Suleiman don ya hana su, ma'ana kar ya bar su, kar ya hana su mulkin su, don su zauna lafiya da shi. Alhuda huda sai ya taso ya dawo, sai ya kawo Annabi Suleiman labari, ga abin da suka shirya, ga abin da suka shirya. Kafin su zo, Annabi Suleiman ya ce a gyara fadarsa, a sanya zinari da azurfa, abin da suka ɗauko za su kawo kyauta su ga cewa shi suke takawa. A yi kwalta, a yi wane ne, a gyara. Saboda haka yanzu sun ɗauko kyautar za su kawo. Kafin su kawo gaba ɗaya, Annabi Suleiman yana da labari. Sun kusa shiga fada, sai suka ga abin da ke hannunsu na zinari kuma shine a ƙasa suke takawa. Ga 'ya'yan aljanu an kewaye fada, an yi mishi ado, an mishi kawa, an mishi abubuwa. Suka soma shawara, anya bai kamata mu juya mu koma ba, kar fa a ce a ƙasa muka ɗauko muka samu. Suka ce a mu dai kai. Suna zuwa kama a gansu cikin su yanzu ya yi sanyi ko bai sanyi ba, ya yi sanyi. Suna shigowa fada, Annabi Suleiman da ya ga abin da ya kawo, suka ce mun yi sallama, gashi mun kawo maka hadaya daga wurin mai mulki kaza da kaza. Shi me yake musu?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Bal antum
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Wallahi da masu mulki za su koyi wannan darasi da sun zauna lafiya. Kowane shugaban kasa shi ke mallakan taska, treasury na gwamnatin a hannunsa yake. Kowane gwamna, treasury jiha a hannunsa yake. Haka chairman karamar hukuma. To kai da Allah ya sanya treasury a hannunka yake, za ka iya ɗauka, an yadda a shari'a ka ɗauka ka yi kyauta da shi. A ba wani kyauta, a ba wani kaza, a yi hidima, a yi kaza, provided in ka yi a bisa tsari. To kuma ya za a ɗauko maka wani kuɗi daga treasury a ce an kawo maka kuma? Ya kamata ka gane cewa ai mulkin da kake jagorancin da kake amana ce. An baka dama, don haka kar ka ɗauka ka yi abin da bai dace. Shi yasa Annabi Sulaiman suna kawo mishi, da ya kalli halayen lokacin da suka zo, ƙara sai ce a tumidduna ni bi mali, yanzu kuɗi kuke so ku ƙare ni da shi, ku ɗauko wani hadaya, wani kyauta ku kawo mini?
فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Wai yanzu cin hanci kuke so ku mini? Kai, ku saurara, fa ma atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi abinda Allah ya bani. Bal antum bi hadiyatikum tafrahu, ku ne kuke da wani alfahari da hadiyar da kuka kawo. Ku tashi ku bani, kowa ya riƙe kayansa, ku koma. Ka kawo gwamna kuɗi, ya kore ka da shi, gobe za ka dawo? Ka kawo shugaban ƙasa ko minista kuɗi, an shiro ɗan dala ko wani abu an kawo ce ranka daga wani, tashi ka bani kuɗi. Gobe zai dawo? Ba zai dawo ba. Kai an ɗauke ma komai, Allah ya girmama ka, ya sa kai ne shugaba. Shi yasa ba a neman dukiya da jagoranci. Kuɗin da ke wannan wurin amana. Kai don Allah sai ga Allah ya tsare ka, ya sanya wa zuriyarka albarka, ba za su walakantu ba. Najeriya muna da aya da ya karanta da mu, iyayenmu magabata da suka yi gwamnatin jagorancin farko, Sardauna, Tafawa Balewa da sauransu. Yau duk inda aka ga yayansu girmama su ake, ba duniya suka tara su ba. Saboda haka kai ma in kai adalci sai ga an girmama ka, an mata ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yanzu Annabi Suleiman ya kore su, kuna kallon su ko? Duk kowa ya tashi, sun koma da sanyin jiki, da hadayan nasu da suka zo da shi, da zinari da azurfa da komai, duk sun koma. Kuma yayi wata magana da suka ji da kunnen su, ku koma ku gaya mata cewa
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace ku gaya mata, ku koma ku gaya mata, za mu zo da Da duniya ba ta isa ta fuskance su ba, kuma za mu fidda ku a wannan gari na kuna kaskantattu. Dama ya ta faɗa, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla. To sai ku kaskanta tunda ba Allah ba ne a ku koma. Yanzu sun koma sun gaya mata. To yanzu Annabi Sulaiman ya san cewa lalle za su dawo, sun gane cewa annabin Allah ne, za su musulunta. To wannan gadonta na mulkin, Annabi Sulaiman na so ya nuna mata iko na mulki irin nashi, cewa mulkin sa ya fi nata. Yana so a ɗauko gadon nan nata kafin ta zo ta musulunta, ta samu gadon a fadar Annabi Sulaiman a ce. Annabi Sulaiman ya ce wa ya majalisa, wa zai iya ɗauko min gadon? Kilomita dubbai da tsakaninsu, wa zai iya ɗaukowa? To nan da za ku gane cewa a fadar Annabi Sulaiman akwai aljanu. Qala ifritu min aljinni.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Ai wannan duk mun wuce shi, na fasara shi.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Saboda me?
وإني عليه لقوي أمين.
To qala ifritu min aljinn. Kun ga ifritu daga cikin aljani mai tsaurin kai yana fadar Annabi Sulaiman. Ala ana atika bihi qabla an taquma min maqam. Kafin ka tashi a fadar nan, kafin ai closing zaman majalisar yau, zan ɗauko maka daga inda gadon yake in kawo maka shi nan. Wa inni alaihi la qawiyyun amin, ina da ƙarfi kuma amintacce da zan yi haka. Sai Annabi Sulaiman ya ce ai yanzu sun taso, sun kusa zuwa, kafin ka ce sai an tashi a fada za a kawo, ai ta iso, so nake yi gaba ɗaya ta zo ta samu ga gadon nata. To sai wani mai magana ciki, malami mai ilimi, shi kuma sai ya ce me zai yi?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Wani alladhi indahu ilmun min alkitab, wanda Allah ya bashi ilimi daga cikin ilimin littafi, ya san sunayen Allah, ismullahi a'azam. An ce ya karanta ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram itini bi asha. Yana karanta wannan ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Manzo Allah ya ce ba wanda zai karanta wannan ko ya shiga wani hali ya roki Allah da wannan kalma sai Allah ya asa shi nan take. Saboda haka gaba ɗaya ce da ya karanta wannan sai gashi an ɗauko gadon nata carab, sai gashi a fada. Saboda haka ya ce zan kawo maka kafin ka kyafta ido. Saboda kafin ya kyafta ido ya karanta sai ga gadon ya zo.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر.
Me ya ce? Sai ce
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه.
Sannan
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Saboda haka falamma ra'ahu mustaqarran indahu, lokacin da aka ɗauko gadon, yana Annabi Sulaiman yana buɗe ido sai ga gadon. Wasu malamai suka ce annabin ne da kansa ya wannan addu'a, wasu suka ce a wani malami ko ma wanne ne, magana da ya koma kan ilimi da magana neman taimako daga Allah. Yanzu ba a gani ba ne, yana gani sai ce qala hadha min fadli rabbi, wannan falala ce daga wani Ubangiji, Allah ya girmama. Kafin ta shigo ga gadon yanzu. Saboda haka mulkin da Annabi Suleiman yayi, ya yi mulki ne da taimakon Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya kaddara. Saboda haka wannan matan yanzu ta shigo, Annabi Suleiman ya sa a gyara ainihin wato fada, fadan ya gyaru, a yi katar wani gada, a sanya ruwa ƙarƙashin gadan, kana kallo ga ruwa nan amma samansa wato ƙaro ne, samansa glass ne, ga kifi na wucewa, ga komai na wucewa, don ta gane fadanta ba fada ba ne in an kwatanta shi da fadan Annabi Sulaiman. Yanzu matan ta shigo ko ba ta shigo ba da ba?
فلما جاءت قيل هكذا عرشك.
Sai ta ce
قالت كأنه هو. وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Wasaddaha.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله. إنها كانت من قوم كافرين.
Qila laha.
قيل لها ادخل الصرح.
Ce menene?
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Kaga ikon Allah.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Saboda haka wannan lokaci wannan mata ta zo, daga zuwanta da tawagarta sai aka ce mata a ƙila da haka za su a haka za su, shin gadon ki irin wannan ne? Qalat ka annahu, tace kamar da shi kenan. Kaga ta gano sifofin gadonta da komai, amma gashin ta gashi to ya zo nan. Saboda haka ta cika da mamaki, ta ga abubuwa ne, ƙarshe ta cika wannan gadon ne ba. Saboda haka sai kenan kaga an nuna mata iko na Allah subhanahu wataala, an nuna mata mu'jiza. To daga nan aka ce ta wuce ta gana da Annabi Sulaiman. Ta zo wucewa shine ta ga wannan katarko wurin tsallakawa, kafin ta tsallaka ta ga ainihin wato ruwa ne, ga ruwan nan gilas ne, tana ƙoƙarin yaye ainihin wato zaninta don ta tsallaka. Domin girman kai ga mai mulki, amma yanzu har ta yarda ta yi komai ma, saboda ta gane yanzu wannan bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah. Sai aka ce karki yaye zaninki, karki, ai wannan wato gilashi, taka ki wuce, ba ruwa ba ne. Saboda haka ta rinka takawa tiryan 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 har ta tsallaka ta je. Ƙarshe kawai ta ce na gane wannan mu'jiza ce, aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin, na musulunta, na yi imani tare da Annabi Sulaiman. Saboda haka ta yi Annabi Sulaiman ya yi mulki, amma ba sihiri, ba bokanci. Qur'ani ya ce masu yin bokanci wattaba'u ma tatlu shayatin
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa ma kafara Sulaiman.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Wa ma yu'allimani.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Sai yaya?
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Yaya?
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Sai kuma ya ce me?
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Wala bisa.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To saboda haka, saboda lokaci, ba mu ma fara magana akan sura, tunda sura ne na aljani, dole sai mun yi magana akan aljanu, gane yaya aljanu suke, ba su da wani tasiri, su ma halitta ne kamar mu, ba su iya ma komai, su ma suna neman aljanna kamar da kake neman aljanna daga cikin masu imani cikin. Sannan kai ba a ce ka nemi taimakon wani aljani ba, da kai dan adam da aljani duk Allah ya halicce mu ne kawai don bauta. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Dan adam da aljani an halicce su ne kawai don bauta. Saboda kada ka nemi taimakon wani aljani. Neman taimakon aljani don wani biyan buƙata ba ka koma zuwa ga Allah ba, kafirci. Kada ka yadda ka nemi taimakonsa, ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi da Allah ya karanta mana, za mu gane Annabi Sulaiman ba ya yi mulki ba ne da aljanu. Sannan aljanun ma daga ƙarshe za ku gane Annabi Sulaiman ya sa su aiki, suna aiki, suna aiki na wahala da tashin hankali, har Annabi Sulaiman Allah ya karɓi rayuwarsa ya mutu, ba son ya mutu ba. Da aljan ya san ilimin gaibi, da bai tsaya cikin walakanci da tashin hankali ba. Annabi Suleiman ya rasu, shi ko yana aiki da in ya daga ido na tsoron Annabi Suleiman, ya daga ga Annabi Suleiman tsaye. Allah ya karɓi ransa, amma ba su gane Annabi Suleiman ya rasu ba sai da gara ta cinye sandar Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya faɗi. Daga nan aljanu suka gane da mun san gaibi.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا
Karatun Alqur'ani na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar za mu gani a farkon wannan sura: ruhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Insha Allah sai Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar da kuskure, Allah shi gafarta mana ya ba mu gyarawa. Allah shi zauna da mu lafiya da karɓa mana ibada, Allah ya samu dace, Allah ya mu cika.
اللهم قسم لنا من خشيتك